Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da sake dawowa wannan channel namu mai albarka. A yau za mu nuna muku yadda za ku yi kare WhatsApp ɗinku ne daga hackers. Kamar yadda muka sani, yanzu haka sun bar Facebook sun dawo WhatsApp. Kana zaune za ka ga an yi hacking ɗin Facebook a WhatsApp ɗinka, baka san ma ta yaya abin ya faru ba. Za su samu access da contact ɗinka da group ɗinka gaba ɗaya, za su dinga tura wa mutane message don Allah a taimaka musu da kati, kana cikin wani hali ne, ka yi hatsari ne, ko kuma kana gurin da ba network kuma akwai emergency. Za su dai dinga tallace-tallacen kamfanin su kuma ko wasu abubuwa dai da bai dace ba da wanda ba tare da izinin ka ba. To akwai wani abu da WhatsApp suka fito da shi yanzu, ko da a ce WhatsApp layin ka yana ƙasa ne, za a yi requesting ko an turo verification code, akwai hanyar da ake bi da ba sai an yi amfani da verification code ɗin ba, za a yi confirming na account ɗinka ya buɗe a fara yi. To da wannan dama suke amfani suke hacking na account. To akwai kuma wani password da akan sa wanda ko da mutum ya samu access da number verification code da ake turo ma, yana sa dole sai an ce sa wannan code ɗin guda shida. In kuma ya forget, dama za a ci za a tura mata email address. To ka gani, kana gani ka san wani ya yi trying ya shiga account ɗinka. To yau za mu nuna muku yadda za a yi ne ku shiga ku sa wannan tsaron a ciki. Da farko abin da za ka yi kawai, za ka shiga WhatsApp ɗinka, ka duba nan GB setting, I mean WhatsApp setting haka, gashi wurin account ɗinka, gashi account, sai gashi two step verification, shi za ka danna. In ka danna shi misali haka, zai ce kai adding ɗin waye waye da gashi nan, sai ka danna enable. Za a ce gashi, to ka sa nambobi guda shida wanda ba za ka mance ba, wanda dole in za ka shiga WhatsApp, in ka sake waya kana so ka sa, ko kuma wani hacking zai buɗe, sai an ce sa wannan lambobin guda shida. Misali bari ni sa misali 1 2 3 4 5 6. Wannan misali ne, inda kai in ka tashi sawa 1 2 3 4 5 6 za ka sa. Mutum zai sa lambar da ba zai manta ba ne kuma wanda zai ma mutane wuyan ganewa. 1 2 3 4 5 6, shikenan. Sannan sai a ce kuma ka ƙara email address. Misali gashi. Na sa email address, gashi ma za a ƙara cewa kai confirm email address ɗinka, sai ka sa. To wannan shi ne ba daman tsaro, ko da mutum ya yi hacking ɗin lamban ka, ko da ma an yi welcome back ɗin layin ka, aka zo aka register WhatsApp, za a tambayi wannan code ɗin. To idan kuma mutum ya kace sa code ya kasa ba fi, to kaga dole sai ya haƙura kenan. Misali za ka shiga, za su ce a sa code. Wannan code ɗin na dawowa ne saboda su gane eh da gaske ni ɗin na abina. Kafin goyi da kusance tare da mu, sai kun je ma wani shirin na gaba.